Fatima Aliko Dangote, wato 'yar gidan Aliko Dangote, ta bayyana cewar ba su da hannu a tashin farashin kayayyakin abinci da kuma tsadarsa da ake fama da shi. Wanda kuma ta ƙara da bayyana cewar su kansu ba sa jin daɗin halin da ake ciki, abin baya musu daɗi. Fatima ta bayyana haka ne a zantawarta da kafar BBC a rahoton da ya fita da safiyar wannan rana ta Alhamis 22 ga watan biyu na shekarar 2024. 'Yar gidan Dangoten, a matsayin ta na daraktar kamfanin Dangote, ta bayyana cewar tuni suka sayarwa da kamfanin Olam, kamfanin nasu da yake sarrafa fulawa. Ma'ana dai duk wani abu da ya danganci fulawa da suka hada da taliya da makaroni da makamantansu. Tintintini sun sayarwa da wani kamfani mai suna Olam. Sai dai akwai yarjejeniya a tsakaninsu da suka gindaya ta cewar za a ci gaba da amfani da sunan Dangote har zuwa tsawon wani shekaru a jikin wannan kayayyaki. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da ta bayyana.
Eh, to a gaskiya mun jima da siyar da fulawa to kamfanin Olam. Wataƙila ba mu yaɗa labarin bane ba da kyau da muka yi, ba yau ya kai shekara 5 da muka siyarwa da Olam, kamfaninmu da ke producing da abubuwa game ga wannan fulawa, taliya, ita kanta fulawan, wannan semovita, gabaki ɗaya duk ba namu bane. Amma wanda sunayenmu da kuke gani a kasuwa, a cikin agreement da muka siyarwa da Olam kamfanin nan, za su ci gaba da amfani da kamfanin da sunanmu zuwa wani lokaci. So ya kamata a ce ina ganin da shekara ɗaya haka ya kamata su daina amfani da suna. Amma duk kayan fulawa da kuke gani a kasuwa ba na Dangote Group bane ba. Mun siyarwa da Olam kamfanin shekara 5 kenan yanzu.
Amma kamar kuna da ta cewa kafin wa'adin ya kai na shekara ɗaya a daina amfani da suna naku wajen saisaita farashin, saboda ana cewa Dangote, Dangote a koda yaushe.
Eh, ana faɗa ne saboda a cikin agreement da muka yi na Cikin yarjejeniyar da muka yi da su kenan da muka tashi siyan musu kamfanin.
Yarjejeniya.
So shi sa suka ci gaba da using wannan sunan. A cikin harka abinci, abin da muke yi yanzu siga ne da gishiri, shi kadai muke, sai kuma Dangote Classic wannan seasoning. Sai shinkafar mu shi ba mu fara ba, amma muna tsammanin a cikin wannan shekara ko shekara mai zuwa insha Allah za mu fara.
So, me yasa 'yan kasuwar suke cewa ku ne da laifi na samun tsadar sai da yake hauhawa? Me yasa yake hauhawa a yanzu a kasuwanni?
Well, zancen wannan dala ce. Ka san da yake ci a Najeriya yawancin abubuwa da shigowa ake da su. So shi sa dole dala na sama, dole harkar cost ya sama. Kagan cost ya sama kuma ai ba sana'a da take yin sana'a da ta faɗi ko. Kowa yana so da riba ko ya ce daidai ne. Wallahi dan harkar wannan dala ne, amma mu kanmu abun bai mana daɗi yanda farashi da komai yake sama, amma abu ne da mu da wannan control a kai. Amma insha Allah na san Allah zai kawo mafita su.
Za ku sauƙaƙa kenan nan gaba?
To ai ba mu bane.
Kuke sarrafa sukarin?
Muke sarrafa, amma kuma a dala muke sayarwa. Daga inda muke siyowa ba sa siyo mana a wannan naira. Ko ba haka ba? Shi sukarin da muke siyo da shi, raw sugar, daga wannan Brazil ake kashi. Kaga a dala muke biyan su. Gishirin mu ma, fruit salt, daga Brazil muke kawo su. To shine matsalar. Komai shigo da shi ake. Simintin mu ne kadai ake a Najeriya. Shi kuma siminti, duk wata harkokin sarrafa siminti ya zama da siminti a dala ne. Gas a garin nan a dala ake biyan shi, ko ba haka ba? Truck da muke kawai kwastam a dala muke siyo ta a shigo da su. Spare parts ne, tires ne, ne komai a dala ce.
To amma me yasa ya kai har 15,000 a wasu wuraren buhun siminti?
A'a, mu ba mu da wannan labarin har ya kai 15,000. Sai dai kuma a kasuwa ne nan suke sama da farashin, amma mu dai a daidai nan dai fannin mu dai ba mu dai da wannan knowledge. Eh, ana faɗa ne saboda a cikin agreement da muke Cikin yarjejeniyar muka yi da su kenan da muka tashi sai musu kamfanin.
Yarjejeniya.
Shi sa suka ci gaba da using wannan suna. Amma duk wani abu da ya shafi fulawa, ita kanta fulawa, anything da ya shafi wannan alkama, fulawa, spaghetti, macaroni, semovita, duk ba namu bane. Na Dangote brand da kuke gani a kasuwa na Olam dan ya shekara 5 da muka sai musu da wannan kamfani, ba namu bane. A cikin harkar abinci, abin da muke yi yanzu siga ne da gishiri, shi kaɗai muke, sai kuma Dangote Classic wannan season. Sai shinkafa mu shi ba mu fara ba, amma muna tsammanin a cikin wannan shekara ko shekara mai zuwa insha Allah.
Fatima, wacce ita ce daraktar rukunin kamfanin Aliko Dangote, ta bayyana haka ne daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke kiraye-kiraye kan hauhawar farashin kayayyaki da yake ci gaba da tashi a Najeriya. Inda talakawa ke ci gaba da bayyana cewar al'amarin ya fara fin ƙarfinsu, domin kuwa sun rasa inda za su sa kansu kan irin wannan tashi da kayayyakin suke yi. Kamar yadda kuka ji, Fatima ta ƙara da bayyana cewar hatta siminti da ake magana, su da nasu ɓangaren sun zauna da gwamnati tare da yin yarjejeniya kan cewar ba zai wuce ₦7,000 ba zuwa 8,000.
Inda wasu sassa a Najeriya ake sai da shi da ya kai 10,000 har 12,000 a daidai wannan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.